Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu, na barka da sake saduwa da ku a cikin shirin Tanmiyatul Umma ko kuma ci gaban al'umma. Shiri ne da ƙungiyar ICODES a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Ibrahim take ɗaukar nauyin kawo muku domin ilmantar da al'ummarmu da duk al'amura da za su kawo mana ci gaba baki ɗaya. Kuna tare da mu kai tsaye daga studio Marhaba mita 99.3 zangon FM da ke kan titin Star Avenue Kokomlemle. Waɗanda suke kan yanar gizo za su saurare mu kai tsaye a duk inda suke a faɗin duniya, wato a kan adireshin www.marhabafmonline.com. Sunana Idris Abdallah Bako. A shirinmu na baya, alhamdulillah, wato mun kammala littafin nan wato mai suna Funerals in Islam, wato jana'iza a musulunci, wanda Sheikh Mustapha Ibrahim ya rubuta, ni kuma Idris Abdallah Bako na fassara kuma na karanto muku. Har ila yau akwai wani littafin da Sheikh Mustapha Ibrahim ya rubuta wanda yake da dangantaka da jana'iza, domin haka muka ga ya dace mu kawo muku shi a cikin wannan shiri domin karuwar masu sauraro. Sunan wannan littafi shine wato The Concept of Endowment, Gifts and Wills in Islam, ma'ana manufar waƙafi, kyauta da wasiya a musulunci. Waɗannan abubuwa guda uku, wato waƙafi, kyauta da kuma wasiya, a gaskiya yawanci ba mu fahimce su ba. Wasu muna yi amma ba mu san dokoki ko kuma ƙa'idoji da ke tattare da su ba. Akwai wasu suna da dukiya amma ba su san abin da za su yi da su ba, ya zama da suna samun lada da su har ranar tashin alkiyama. Idan kai mai dukiya ne, to wannan littafin zai maka amfani. Idan kai talaka ne irina, wannan littafin zai maka amfani. Idan kai almajiri ne irina, za ka samu karuwa a ciki sosai. Kai idan kai malami ne ma, to ka samu wani maudu'i da yake yawanci ba ku cika bayani a kai ba. Yanzu lokaci ya kai ko kuma sai ka ɗora daga inda wannan littafi ya tsaya ga almajirai da kuma sauran al'umma domin su samu amfanin shi. Ba tare da dogon surutu ba, kamar yadda kuka sani al'adar shirin nan bata canza ba. A ƙarshen wannan shiri muna da quiz inda za mu yi muku tambayoyi, wanda ya amsa ko ta amsa daidai akwai package da ƙungiyar ICODES ta tanadawa mai shi. Haka kuma akwai fili na tambayoyi wanda za mu miƙa waɗannan tambayoyi ga marubucin littafin a shirinmu na gaba, wanda yake insha Allahu za ku ji amsa. Sunana Idris Abdallah Bako, kuma ni ne na fassara wannan littafi da za mu yi a yau, kuma zan karanto muku insha Allahu.
He will always be there. He brings us out from the darkness.
Na'am, yanzu za mu fara da gabatarwa da marubucin wannan littafi ya rubuta kamar haka. Ya ce dalilin wannan littafin mai suna wato The Concept of Endowment, Gifts and Wills in Islam, ko manufar waƙafi, kyauta da wasiya a musulunci, guda uku ne. Ya ce na farko, domin ya bayyana wa jama'a ka'idojin da musulunci ya rataya akan waƙafi, kyauta da kuma wasiya, da kuma dokokin da ke tattare da su. Na biyu, littafin yana kira ga al'ummar musulmai musamman 'yan nan Afirka da su mayar da hankali tare da jajircewa wajen amfani da dokokin musulunci yadda ya kamata ta hanyar tabbatar da su a duk harkokin rayuwarmu. Na uku, littafin na da burin wayar da kan waɗanda ba musulmai ba cewa musulunci bai tsaya a kan ababen da suka danganci falsafan tauhidi kawai ba, amma duk abin da suka danganci yanayin rayuwar ɗan adam da suka hada da tsare-tsaren rayuwa wanda addininsu ma bai yi tunanin saka dokoki a kai ba. Wannan ɗan littafin yana ƙunshe ne da babi guda uku da suke magana akan al'amura daban-daban. Ya ce babi na farko ya yi ƙoƙarin yin bayani akan manufar waƙafi a musulunci. Ya yi magana akan asali da kuma ire-iren waƙafi, halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa game da waƙafi, yadda ya kamata a gudanar da waƙafi, wace irin dukiya ce ta dace da a sadaukar da ita ga wannan manufar, wane ne ya dace ya kula da waƙafi, da kuma wasu bayanai da suka danganci waƙafi. Babin littafin na biyu ya binciki koyarwar addinin musulunci akan kyauta. Littafin ya bayyana abin da ake nufi da kyauta, dokokin da ke tattare da kyauta, yaushe ne ake kammala ba da kyauta, wane ne ya fi dacewa da ya ba da kyauta, yaushe ne kuma yaya ake karɓar kyauta daga hannun wanda aka baiwa. Babin ya amsa tambayar cewa shin ko mahaifi zai iya baiwa wasu daga cikin yaransa kyauta? Haka kuma a ƙarshen babin, littafin ya tattauna akan wasu nau'in kyauta na jahiliya kamar wato al'umra da arruƙuba.
Babi na ƙarshe na cikin wannan littafin ya yi bayani ne a taƙaice akan ƙa'idojin wasiya a Musulunci, yadda ta bambanta da sauran wasiyoyi waɗanda suke ba na Musulunci ba, wane ne ya cancanci yin wasiya, me ake yi wa wasiya, kuma nawa daga cikin dukiyar mutum ne yake da ikon yin wasiya a kai. Shin mutum zai iya yin wasiya da zai amfani ɗaya daga cikin magadansa? Duk waɗannan littafin ya yi bayani a kai. Marubucin littafin ya ci gaba, wato a cikin gabatarwarsa ya ci gaba da cewa, a yayin da nake haɗa wannan littafi, wato na tuntuɓi ayyukan malaman addinin Musulunci da dama, haka kuma na yi amfani da ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk inda ya dace. A ƙarshe, Sheikh Mustapha Ibrahim, wanda yake shine mawallafin littafin, ya ce a daidai wannan gabar, ya ce ina miƙa matuƙar godiya ta ga ma'aikatan ƙungiyar ICODES a bisa gudunmawar da suka bayar wajen haɗa wannan littafin. Ya ce ina fata duk wanda ya amfana da wannan littafin, ladan hakan ya shafi duk mambobin wannan ƙungiya. Wannan ita ce gabatarwa da wato Sheikh Mustapha Ibrahim, wanda yake marubucin wannan littafi, ya yi a cikin wannan littafi. Yanzu za mu shiga cikin littafin. Littafin ya fara wato da farko akan waƙafi.
As he promised, he will always be there. He brings us out from the darkness into
Na'am. Ya ce menene ma'anar waƙafi? Ainihin ma'anar kalmar waƙafi ita ce wato tsarewa. Haka kuma yana nufin tsayawa ko dakatarwa. Amma a addinance kalmar tana nufin sadaukar da wata dukiya wacce amfanin da wannan dukiyar za ta haifar za a saka ta cikin aikin Musulunci. Ma'ana a nan ita ce, waƙafi tana nufin tsarewa ko sadaukar da dukiyar mutum ko kuma wani abu mai daraja daga cikin dukiyar mutum domin riba ko amfanin da za a samu daga wannan dukiyar a yi amfani da su wajen gudanar da aikin Allah. Sai ce asalin waƙafi, yaushe ko kuma yaya aka fara yin waƙafi a Musulunci? Littafin ya ce ya tabbata cewa babu wani labarin waƙafi da ya taɓa faruwa a ƙasashen Larabawa a zamanin jahiliya ko kuma gabanin zuwan Musulunci. Waƙafi na farko da aka samu labari shine wanda Umar ɗan Khattab, wanda yake halifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na biyu, ya yi. Akwai hadisi da aka ruwaito daga Abdullah ɗan Umar wanda ke cewa Umar ɗan Khattab ya samu fili ko ƙasa a Khaibar, sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya nemi shawarar shi akan wannan fili. Ya ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na samu fili a Khaibar, dukiyar da tafi duk dukiyoyina, menene shawararka game da shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kana so ka bari wannan fili ya zama na ba mallakan kowa ba ne, sai ribar da za a samu a filin a saka ta wato cikin sadaka, ba za a sayar da shi ba, ba za a bayar da shi ba, wato ba za a bayar kyauta ba, kuma magada ba za su gaji wannan fili ba. Sai Sayyidina Umar ya sadaukar da wannan filin domin amfanin talakawa, mabukatan 'yan uwa, wanda yake ana amfani da abin da aka samu ana 'yanta bayi da shi, ana taimakawa matafiya da kuma walwalar baƙi idan sun shigo gari. Ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ƙirƙiro waƙafi a ƙasashen Larabawa. Dalilinsa na ƙirƙirowa kuwa shine domin ya sassauta wa mabukata wahalhalunsu, sannan kuma ya ƙara wa masu arziki ƙwarin gwiwar sadaukar da wasu daga cikin dukiyarsu domin amfanin al'umma. Yana da muhimmanci mu gane cewa waƙafi ba tilas ba ne ga musulmi kamar yadda zakka take, amma aiki ne da yake ana so, wato mustahabi ne. Akwai hadisi da aka ruwaito daga Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya rasu, Duk ayyukan wato kirkinsa suna tafiya tare da shi sai abubuwa guda uku. Na ɗaya, wato sadaka dawwamamma da ya bayar. Na biyu, ilimi mai amfani da ya bari. Na uku, da kuma ɗa na gari da zai dinga yi masa addu'a. Wato a nan sadaka da dawwamamma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi shine waƙafi. A wani hadisi da Ibn Majah ya ruwaito ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani aiki ne mumuni zai amfana daga gare shi? Ayyuka masu kyau da za su yi mana amfani ko za su yi masa amfani bayan mutuwarsa su ne ilimin da ya yada ko ya watsa, ɗa na gari da ya bari, Alƙur'ani da aka gada daga gare shi, masallaci da ya gina, gina gidan baƙi da ya yi domin matafiya ko kuma Ibn Sabil a Larabci, wasiya ko dukiyar da aka sadaukar da ita, da sadaka ko kyauta da ya bayar. Waɗannan su ne ayyukan da za su bi shi bayan rasuwarsa. Akwai misalai da dama akan waƙafi da suka faru a farkon zuwan musulunci. Wasu daga cikinsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka sadaukar da dukiyoyinsu domin amfanin al'umma saboda neman falalar Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne kamar haka. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sadaukar da fili ko ƙasarsa inda aka gina masallaci a Madina. Wannan masallaci har yanzu yana nan ana amfani da shi. Na biyu, hadisi ya zo cewa Usman ɗan Affan ya sayi wata rijiya mai suna Bi'ir Ruma, kuma ya sadaukar da shi, wato ya sadaukar da ita ga al'umman musulmai da suke matuƙar buƙatar ruwan sha mai daɗi a wannan lokacin. Ainihin rijiyar ta Bani Jafar ce, amma sai mai rijiyar ya zamana yana amsar kuɗi ga duk wanda zai ɗebi wannan ruwa. Sai Sayyidina Usman ya sayi rijiyar dirhami 35,000, kuma tun daga wannan lokacin mutane suke ɗiban ruwan kyauta. Tun da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi mutumin ya bayar da rijiyar ya samu sakamakon aljanna gobe kiyama. Sai mutumin ya ce yana da iyali kuma ba su da komai sai wannan rijiyar. Da labari ya kai ga Sayyidina Usman, sai ya sayi rijiyar kuma ya sadaukar da ita ga aikin Allah. Na uku, a wani hadisi da aka ruwaito daga Anas ya ce, Abu Talha yana ɗaya daga cikin masu arzikin Madina, kuma ɗaya daga cikin dukiyarsa mai daraja ita ce Bi'irha, wata gona ce wato da take kallon masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je cikin wannan gona domin ya sha ruwanta mai daɗi. Da aka saukar da wannan ayar wacce ke cewa ba za ku sami kyautatawa ba sai kun ciyar da daga abin da kuke so, kuma abin da kuka ciyar ko menene to lalle ne Allah gare shi masani. Wannan aya ce ta Kur'ani, Sura na 3, aya na 92. Da Abu Talha ya ji wannan ayar sai ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya faɗa a cikin littafinsa cewa ba za ka samu nagarta ba sai ka ba da wani abin da kake matuƙar so. To dukiyar da na fi so ita ce gonata, na ba da ita saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mamaki kuma ya farin cikin abin da Abu Talha ya aikata. Ya ce, na ji abin da ka ce, amma ina baka shawarar ka raba gonar ga 'yan uwanka. Sai Abu Talha ya ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hakan zan yi. Wannan hadisin ya fito a cikin Fiqh Sunna, wato littafin da Sayyid Sabiq ya rubuta. Sai Abu Talha ya raba gonar tsakanin 'yan uwansa da 'ya'yan 'yan uwansa. Wannan shine asalin abin da ake cewa wato waqaful ahli ko waqful zurri, wato waƙafin zuriya ko na iyali. Kamar dai yadda kuka riga kuka sani dai, Abu Talha yana cikin waɗanda suka musulunta farko-farko, kuma ainihin sunansa shine wato Zaid ɗan Sahal. Jabir ya faɗa cewa dukiyar da ta fi samun daraja wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa Ita ce wacce aka sadaukar da ita ga waƙafi. Littafin ya ce, shin wane ne ya fi cancanta da yin waƙafi? Sai ya ce duk musulmi wanda ya kai wasu shekaru zai iya yin waƙafi, muddin yana da cikakken hankali kuma shi ne mamallakin dukiyar da yake so ya sadaukar da ita ga waƙafi. Wasu malamai ma sun amince cewa wanda ba musulmi ba zai iya yin waƙafi muddin dukiyar da ya sa wato dokar musulunci ta amince da ita, kuma wannan dukiyar za ta amfani al'umma. Ire-iren waƙafi, wato waƙafi ire-iren yadda yake. Sai littafin ya ce musulunci ya amince da waƙafi iri uku. A.A. Faizi a cikin littafinsa wato Outline on Muhammadan Law, ma'ana wato bayani akan shari'ar Muhammadu, a shafi na 272 ya rubuta wato abinda Sayyidina Ali ya ce game da kasafin waƙafi guda uku. Ya ce na farko, wanda masu arziki da talaka za su amfana da shi. Na biyu, wanda masu arziki za su amfana sannan talakawa. Sai na uku, wanda talakawa kaɗai ne za su amfana da shi. AA Faizi ya ci gaba da bayanin kasafin da Sayyidina Ali ya yi na waƙafi kamar haka. Ya ce kashi na farko shine wanda dokar zamani ake kira amanar jama'a ko public trust a turanci, ko kuma abin da zai amfani duk jama'a, wato misali makarantu da asibitoci. Waɗannan duka buɗe suke ga kowa da kowa, talakawa da masu arziki duk za su amfana da waɗannan. Kashi na biyu shine wato waƙafin iyali, wanda sai 'yan uwa da zuriya ne kawai za su amfana da shi wannan waƙafin. Sai kashi na uku, wanda talakawa ne kaɗai za su amfana da shi. Misali wato mutum ya ware wata dukiyarsa, amfanin da za a samu daga cikin wannan dukiyar a raba wa talakawa abinci, tufafi, ko taimakawa wani ko wasu biyan kuɗin asibiti da makamantansu ga talakawa kawai. Shi kuma Sayyid Sabiq a cikin littafinsa wato Fiqh Sunna ya kasafta waƙafi kamar haka. Ya ce akwai waƙafi da aka ware domin amfanin jikoki da sauran zuriya ne, wadda yake su ne suke amfana da shi, da ake cewa waƙafu ahli ko waƙafu zurri. Ya ci gaba da cewa akwai waƙafin da ake cewa waƙaful khairi, wato waƙafin alheri. Wannan waƙafin ana sadaukar da shi ne ga ayyukan alheri ko sadaka. A baya mun kawo misalai na hadisai wato sahihai akan waƙafi, wanda aka rubuta wato wanda aka ruwaito daga Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Waɗannan misalai ne na waƙafin alheri. Sai hadisin da ya danganci wato Abu Talha kuwa misali ne wannan na waƙafin iyali ko na zuriya. Haka kuma akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan musulmi ya sadaukar da wata dukiyarsa ga iyalinsa da zuriyarsa domin neman lada gobe kiyama, ya zama sadaka, ko da yake ba talakawa ya baiwa ba, amma iyalinsa da yara ya baiwa. Ya bayyana ƙarara a wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da waƙafi iri biyu, wato waƙafi da kuma waƙafin iyali ko zuriya, wanda zuriyar mai waƙafin ne za su amfana da kuma sauran talakawa. Amma kuma akwai saɓanin ra'ayi game da 'yan uwa da za su amfana da amfanin da ake samu daga waƙafin zuriya ko iyali. Misali, idan mutum ya ce na sadaukar da wannan ko wancan dukiyar domin amfanin zuriyata ko yaran 'ya'yana ko iyalina, tambayar da take tasowa ita ce ko 'ya'yan wanda ya ba da dukiyar suna cikin waɗanda za su amfana ko ba su ciki. A nan sai Imam Malik da Imam Ahmad suka ce 'ya'yansa ba su ciki, amma Imam Shafi'i da Abu Yusuf suna da ra'ayin cewa suna ciki, wato 'ya'yansa za su amfana da abin da waƙafin zai kawo. Wataƙila sun danganta dalilinsu da hadisin da aka ruwaito daga Abu Musa al-Ash'ari, Wanda ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 'ya'ya maza da mata suna ciki. Wannan hadisi Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i da Tirmizi ne suka ruwaito. Dokoki ko ababen la'akari wato wanda suka danganci waƙafi. Tilas ne mutum ya yi la'akari cewa dalilinsa na yin waƙafi ya zamana domin addini, kuma dukiyar ya zamana ta zama mallakar Allah subhanahu wata'ala. Domin haka idan mutum ya yi waƙafi ya zama tabbatacce, babu janyewa. Wato idan aka saka wata dukiya cikin waƙafi ba za a sake kyautar da wannan dukiya ba. Allah subhanahu wata'ala shi ne mamallakin wannan dukiya. Domin haka ba za a sayar ko a bayar da wannan dukiya kyauta ba ga wani. Haka kuma shi wanda ya saka wannan dukiya cikin waƙafi ba shi da ikon amfani daga waƙafin. Ko da yake Hannafi, Imam Hannafi da almajiransa ba su ga laifin mai dukiyar yin amfani da abin da aka samu a waƙafin ba. Dukiyar da ake sadaukarwa da su ga waƙafi, wato ire-iren dukiyar da ake amfani da su ga waƙafi. Idan muka yi la'akari za mu ga cewa yawancin waƙafin da aka yi a farkon musulunci wato dukiya ce da suke wuri ɗaya, wato ba su motsi. Mun bayar da misali wato kamar gonar Abu Talha da fili ko ƙasar wato Sayyidina Umar da ke Khaibar, da kuma bi'ir Roma ko bi'ir Usman wanda Sayyidina Usman ya sadaukar da shi ga al'umma. Dukiyar da ake iya motsa su ko masu motsi ba a yin waƙafi da su sai dai kaɗan daga ciki kawai, saboda abin da wannan dukiyar take samu kawai ne ake amfani da shi, amma ba dukiyar da kanta ba. Misalin wasu daga ciki wato ana iya ba da Alkur'ani mai girma da sauran littattafai. Za a iya ba da shanu da dabbobi domin waƙafi, dawakai da za a iya amfani da su wato wajen yaƙi. Wasu malaman ma sun ƙara har da kuɗi, wato kuɗi da za a zuba, wanda yake za a zuba su kamar jari, ribar sai a riƙa amfani da su domin waƙafi. Kamar yadda muka yi bayani a baya, wanda ya waƙafin ba zai amfana da dukiyar ba, sai dai dukiyar da aka sadaukar wato domin amfanin jama'a baki ɗaya. Irin wannan dukiyar wato kamar masallaci, makabarta ko makabira, rijiya, ɗakin karatu wato library da makamantansu. To irin waɗannan wanda ya yi wato ya yi wannan waƙafi ya iya amfana da shi, saboda idan ya je masallaci, ya je masallaci ya sallah, to don ya ba da wannan waƙafin ba zai hana ci sallah a cikin wannan masallacin ba. Menene ba a yin waƙafi da su? Littafi ya ci gaba da cewa burin waƙafi shine a koda yaushe ya zamana saboda addini ake yin sa, ko ana yin sa saboda Allah ne. Domin haka ba a yin waƙafin da abin da addinin musulunci ya haramta a yi amfani da shi. Duk abin da yake haramun ne musulmi ya siya ko ya siyar, kamar yadda dokar musulunci ta gindaya, wato misali giya, wato karnuka, alade da sauransu. To cinikin waɗannan, sayarwa ko sayar da waɗannan haramun ne a musulunci. To tun da yake haramun ne a musulunci, haka kuma suke haramun a waƙafi. Waɗanda ya kamata su ci amfanin waƙafi. Littafin ya ce kowa zai yi amfana daga waƙafi muddin wanda ya yi waƙafin ya saka shi ko kuma ita a cikin waɗanda za su amfana daga waƙafin. Dokar ba ta ƙwallafa a kan cewa sai lallai wanda zai amfana ya tabbatar da cewa shi talaka ne ko mabuƙaci kafin ya amfana da waƙafin ba. Kowa zai iya amfana da waƙafi ba tare da la'akari da yanayin tattalin arzikin shi ba. Abin da waƙafi yake son ya cimma shine taimakon al'umma. Haka kuma za a iya ware waƙafi domin amfanin wata al'umma ta musamman ko zuriya. Misali, mutum zai iya cewa zan yi wannan waƙafin ne domin amfanin mutanen Accra ko Lagos ko Nima tare da 'ya'yansu. Amfanin da za a samu daga wannan waƙafin a raba duk ɗan Accra ko ɗan Nima da 'ya'yansu daidai wa daida, ba.
Ba za a saka wato ɗan tayi ko kuma wato jariri da yake yana cikin ciki a saka shi cikin lissafi ba, sai dai wanda aka riga aka haifa. Haka kuma mutum zai iya cewa na ware wannan wakafin domin amfanin yarana ta ɓangare mahaifina da talakawa. Wannan wakafi zai je ga 'ya'yansa da duk zuriyarsa ta ɓangaren mahaifinsa, sannan kuma talakawa za su amfana da wannan wakafi. Akwai bambancin ra'ayi akan mutumin da ya wakafi domin amfanin wata al'umma ta musamman ba tare da ɗorawa cewa har da talakawa da mabukata ba. A nan Imam Malik da Imam Ahmad suna da ra'ayin cewa idan waɗanda ya ambata suka mutu ko suka ƙare babu kowa, to talaka da mabukata za su amfana da wannan wakafin. Shi kuma Shafi'i an danganta jawabai biyu tare da shi. Na farko aka ce ya tabbatar da ra'ayin Maliki da Ahmad, amma ra'ayi na biyu na nunawa cewa ya ce wakafin bai inganta ba. Shi kuma Abu Hanifa a nasa ra'ayin cewa ya babu wakafi ga wasu al'umma ko gungun mutane idan akwai yiwuwar karewar wannan al'ummar ko mutanen a nan gaba. Wasu malamai sun tsaya kan cewa wanda ba musulmi ba kuma yana zaune a ƙasar musulmai ana zaman lafiya da su, ko kuma waɗanda ake ce mazummi a larabci, za su iya amfana da waƙafi. Dalilinsu ya dogara ne da abin da ya faru da Safiya, wato ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi waƙafi domin amfanin ɗan uwanta ba da Yahudi. Amma fa bayani a nan shi ne sai an yi matuƙar tabbatar da cewa shi wanda ba musulmin nan ba ba maƙiyin musulunci ba ne. Yadda ake tafiyar da waƙafi. Tilas ne a samu mariƙin amanar waƙafin wanda ake cewa mutawalli a larabci ko trustee a turanci. Amma ainihin kalmar da za ta fi dacewa da mutawalli ita ce manaja. Shi dai dukiyar ba mallakarsa ba ce, domin dukiyar ta riga ta zama ta Allah, amma shi ne zai dinga tafiyar da harkokin waƙafin ko dukiyar wanda yake ta Allah ce. AA Faizi ya nuna rawar da mutawalli yake takawa da cewa shi dai ba mamallakin dukiyar ba ne, amma manaja ne kawai wanda yake tafiyar da harkokin waƙafin domin Allah subhanahu wa ta'ala. Haƙoƙinsa ko kuma haƙƙinsa da suke a rataye suna kama da na wato mariƙin amana wanda yake an bashi ajiyar amana. Baya ga alhakin da suke rataye a gare shi, haka kuma ana sa ran cewa zai gudanar da aikinsa cikin ɗa'a ko yadda ya kamata. Yana daga cikin aikin mutawalli ya kiyaye sannan kuma ya tafiyar da wannan waƙafin. Zai iya ɗaukar ma'aikata ko wakilai da za su gudanar da wasu ayyukan a cikin ofishinsa idan buƙata ta nemi yin haka. Ba amince masa ya sayar ko ya ba da haya ko kuma jinginar dukiyar ba, sai ya samu ikon yin haka daga kotun musulunci. Akwai wasu ƙa'idoji da ya kamata mutum ya cika kafin ya zama manajan waƙafi. Wato sai mutum ya zama mai cikakken hankali, ya zama mai riƙon amana, sannan kuma mai gaskiya. Duk mutum mai waɗannan halaye ya dace ya zama manaja. Sai dai idan kuma akwai wasu matsaloli na musamman, wato kamar mashayin giya ko mai buga cacar da makamantansu. Doka ta amince wanda ya ajiye waƙafi shi ya zama manajan waƙafin da kansa, ko kuma 'ya'yansa ko kuma mata ma duk za su iya su zama mutawalli, wato waɗanda suke kula da waƙafi. Haka kuma wasu malaman suna gani ba laifi ba ne wanda yake ba musulmi ba ma ya zama manajan waƙafi, matuƙar ba a samu wani dalili da ke nunawa cewa idan an ɗora shi manajan waƙafin to ba zai gudanar da shi yadda mai waƙafin ya nuna ba. Haka kuma a wani ɓangare, idan yayin da ake tafiya wato ake tafiyar da waƙafin ana buƙatar gudanar da wani aikin addini a ciki, to a nan tilas ne a naɗa namiji kuma musulmi. Misali a nan shine idan mai waƙafin ya gina masallaci Kuma ya ce lalle sai wanda yake manajan ko kuma wanda zai riƙa tafiyar da wannan masallaci shine zai zama limamin masallacin. To anan tilas ne a nemi namiji ya zama manaja, domin mace ko wanda ba musulmi ba ba su yin limanci.
So